أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka san cewa lalle dama mafi yawan karatuttukanmu mafi yawa suna tafiya ne akan abubuwan da al'umma suke tambayan mu akai. To, kamar yadda muka yi ta samu tambayoyi da kuma roƙon cewa don Allah mu yi bayani akan falalan Suratul Fatiha, shine Fatihatul Kitab, shine sura wanda aka fi sani da Alhamdu. Kamar yadda muka yi ta samun tambayoyi akan haka nan, mun samu daga Cameroon, Malam Sa'id Ahmad, mun samu daga Taraba, Algoni Muhammad, mun samu daga Gombe, Malam Usman, mun samu dai wurare daban-daban, har irin mutanen Wuɓa da ma mutanen Rumurgo, har ma waɗansu matasa na nan garin nan Gombe. Wani majalisi da muka yi, muka ɗan taɓo bayani na Fatiha, suka roƙe mu don Allah suna son a yi masu bayani akan falalan Fatihan nan. To saboda haka, ‘yan uwa musulmai, insha Allahu, yadda muka ɗauki alkawari akan cewa za mu yi, to insha Allahu muna da niyan za mu yi. Amma za mu kakkasa karatun nan, zai zama majalisi majalisi, part 1, part 2, part 3, daga nan har zuwa majalisi 12. Saboda haka, ɗan uwa musulmi, in ka samu na farko, to ka yi ƙoƙari ka samu na biyu. In ka samu na biyu, to ka yi ƙoƙari ka samu na uku. In ka samu na uku, ka yi ƙoƙari ka samu na huɗu. Ka yi ƙoƙari ka samu na biyar, ka yi ƙoƙari ka samu na shida, da haka da haka har zuwa na 12. Don muna son mu taƙaita bayaninmu a kan majalisi 12 kan Fatiha zalla. Waɗansu daga cikin asararai na Fatiha. Saboda a ce za a kammala asararenta kan ba zai yi ba, wa fawqa kulli zi ilmin alim. Ba zai yi ba, amma iya gwargwadon da abin da Allah subhanahu wa ta'ala, kaɗan daga cikin da abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu, ko kuma wani abin da muka yi iddila'i a kai, ko kuma abin da muka samu fahimta a kai, shine za mu yi bayani a taƙaice kenan. Saboda haka, ‘yan uwa musulmai, Allah subhanahu wa ta'ala ya karrama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da al'ummarsa da wannan Fatiha. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa, "Walaqad atainaka sab'an minal masani wa Qur'anil azim." Ubangiji subhanahu wa ta'ala haƙiƙa ya baka sab'an minal masani. Sab'an masani wanda duka gabaki ɗaya malaman tafsiri sun yi ittifaqi sab'an minal masanin nan Fatiha ake nufi. Wal Qur'anil azim, sannan kuma da Alƙur'ani wanda yake mai girma.
Kasancewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi baiwa ga annabinsa, ya ba shi sab'an minal masani, shine wannan Fatiha da Alƙur'ani mai girma. To, Fatiha dai Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko da ita. Wa'insu suke cewa an sauko da ita Makka ne, Makkiya ce ita. Wa'insu kuma sun ce Madaniya ce. An samu kilafa, bambancin maganganu a haka. Wa'insu kuma sun ce a'a, an sauko da ita Makka, an sake sauko da ita Madina. Wa'insu suka ce a'a, rabinta aka sauko da shi Makka, rabi kuma aka sauko a Madina. To duka dai an samu maganganu a tattare da haka nan. Amma mafi ingancin magana kan Fatiha dai an sauko da ita, ita Makkiya ce. Saboda tun daga Makka aka fara, aka wajabta sallah. To kuma babu wani bayanin da ya taɓa zuwa cewa ana sallah ba tare da Fatiha ba, babu. Saboda hadisi Manzo sallama ya ce, "La salata illa bi fatihatil kitab." Babu sallah illa bi fatihatil kitab, sai tare da Fatiha, shine ita ce wannan alhamdu. To saboda haka mafi yawan ingantar magana da kuma mafi yawan maganganu na tafsirai, ita dai Fatiha an sauko da ita Makka. Waɗansu kuma suka ce a'a, an sauko da ita sau biyu ne. Ta sauko a Makka kuma ta sake saukowa a Madina. To Fatiha tana da sunaye da yawa daban-daban. Laraba suke cewa, "Wa kasratul asma tadullu ala sharafil musamma." Suke cewa yawan sunayen abu ya kasance ana ta yawan kiran shi da sunaye daban-daban, tadullu, wannan tana nuni ne tabbas ala sharafil musamma, ɗaukakan wannan abin da ake kira. Yawan sunayensa yana nuna lalle yana ɗaukaka sosai. Shi yasa Imamu Suyuti radiyallahu ta'ala anhu fi kitabihi al-Itqan, cikin littafinsa da ake cewa Itqan, ya rubuta sunayen Fatiha suna 25 na Fatiha. To amma daga nan dai mu dai za mu ɗan kawo waɗansu sunaye daga cikin waɗanda ake kiran Fatiha da ita. Fatiha dai farko ana ce mata Fatihatul Kitab. Ana ce mata Fatiha, shine Fatihatul Kitab. Abin da ya sa saboda ita ce mabuɗin karatu. Wai mabuɗi wanda ake buɗe littafi da ita. Ha kuma ana ce mata Ummul Qur'an, uwar Alƙur'ani. Saboda me yasa? Saboda duk abin da yake cikin Alƙur'ani malamai suka ce yana nan a cikin Fatiha. Dalilin haka shi yasa ake ce mata Ummul Qur'an, uwar Alƙur'ani. Saboda duk abin da yake cikin Alƙur'ani, kamar ma yadda ya tusgo ga Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da littattafai 140. Daban-daban littattafai. 50 daga ciki an sauko a kan Shisu ɗan Annabi Adam alaihi salam.
30 daga ciki an sauko ma Idris, ɗan uwan Annabi Nuhu, ko kuma Idris dai kawai. 10 daga ciki an sauko ma Annabi Ibrahim alaihi salam, 10 kuma an sauko ma Annabi Musa alaihi salam tun gabanin a sauko Attaura. Sannan da Attaura, da Zabura, da Linjila da Alkur'ani, shine Furqan. To duka, duk abin da yake cikin littattafan nan gaba ɗaya an dunkule shi a cikin littattafai guda hudun nan. Su ne Attaura da Zabura da Linjila da kuma Furqan, Alkur'ani kenan. Sannan duk abin da yake cikin sauran littattafan kuma an dunkule shi a cikin Alkur'ani. Sannan duk abin da yake cikin Alkur'ani an dunkule shi a cikin Fatiha. To a nan shi yasa ake kiran Fatiha da ita cewa ita Ummul Qur'an, uwar Alkur'ani. Ana kiranta kuma Ummul Kitab, kuma ana kiranta Sab'al Masani, kamar yadda muka faɗa ayan Qur'ani da ke cewa, "Laqad atainaka sab'an minal masani wal Qur'anil azim. La tumuddanna aynaka ila ma mata'na bihi azwajan." Ha kuma ana kiran Fatiha kanzu, taska. Domin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an sauko ta gare shi, ta kasance ita taska ce tahtal arsh, ƙarƙashin al'arshi. Ana ce ma Fatiha suratul salati, suran sallah. Li'anna salata la tajuzu illa biha, domin sallah ba ta inganta sai tare da Fatiha. Haka Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Ya ce, "La salata illa bi fatihatil kitab." Babu sallah sai tare da Fatiha, da Fatiha. To haka kuma ana ce mata sallah kawai, sallah ma kawai. Misali, wancan ana ce mata suratul salati, sannan kuma ana iya ce mata sallah. Saboda hadisin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Ubangiji ya ce, "Qasamtu salata baini wa baina abdi." Na raba sallah tsakanina da bawana. Nisfaini, nisfai guda biyu, rabi guda, kashi biyu. Nisful li abdi wa nisful li. Rabi gare ni, rabi kuma ga bawana. Wali abdi ma sa'ala, kuma bawana ya samu duk abin da ya roƙa. To kaga a nan wannan ana nufin sallan nan Fatiha ne, Fatiha. To haka kuma ana ce mata du'a, ana ce mata addu'a, ana ce mata kuma ta'alimud du'a. Haka nan kuma ana ce mata kafiya, mai isa ga dukkan kowane irin abu, ta isar da komai. Li'annaha takfi an gairiha, domin ita tana isa ga waninta ma gaba ɗaya. Wala yakfa gairuha anha, kuma babu wani abin da zai isan ma Fatiha, babu. Da za ka tashi a raka'a ɗaya ka karanta Alƙur'ani daga farko har ƙarshe a raka'a ɗaya, in dai ba karanta Fatiha ba, to Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "La salata illa bil Fatihatil kitab." Allah ba zai karɓi wannan raka'an ba. Amma da za ka tsayu ka karanta iya Fatiha ne, ba ka sake wani karatu ba, to in dai farilla ne, shine za a nemi ka yi kuskurima. Dole sujjadodi ne za su kama ka, ka yi gyara, amma sallah za ta karɓu. To haka ana kiran Fatiha da suna waƙiya, waƙiya mai kiyayewa.
Wata samma kuma ana kiranta ruqiyya saboda hadisin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa, "Ma yudrika annaha ruqiyya." Wa ya sanar da kai ita ana yin ruqiyya, ana magani da ita? A bayanin wayansu sahabban Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da suka yi tafiya, suka je suka sauka wani guri wajen wayansu dangi na Larabawa. To dangi na Larabawan ba su karrama su ba, suka nemi abincin dare ba su samu gare su ba, suka hana su, ba su ba su ba. To a cikin daren kawai sai maciji sai ya ciji wannan sarkin wa'annan Larabawan, shugabansu, sai maciji ya cije shi. To da maciji ya cije shi, suka yi ta neman magunguna suka rasa maganin maciji. Shine sai suka rugo wajen wa'annan sahabban Manzo Allah sallama. Suka ce, "Ku baƙi, cikinku akwai mai magani?" Sai ɗaya ya tashi ya ce, "Eh, ƙwarai kuwa akwai mai magani." Ce, "To ku taimake mu, sarkin nan namu maciji ya cije shi. Mun buga, mun buga, mun rasa magani." Sai ɗaya ce, "Ƙwarai kuwa akwai magani, akwai mai magani, amma mu mun nemi ku ba mu abincin maraice, ba ku ba mu ba." Mun ce, "To saboda haka tunda kuka yi mana rowa, mu ma ba za mu muku magani ba sai in kun faɗi me za ku ba mu." Suka shirya akan lalle za su ba su garken tumaki. "Za ku ba mu?" "Eh, za ku ba mu." To shikenan. Ya ce, "To, za mu muku magani." A nan ne shikenan wannan sai ya karanta Fatiha ya tofa. Ya tofa ma wannan sarkin. Yana tofa masa lokaci ɗaya kawai shikenan sai dafi ya sauka. Dafi ya sauka, nan ne suka karrama su, suka koro garken tumaki suka ba su. Suka ba su, to a nan ne shi fa shugabansu ya ce, "To yanzu wannan abun fa ba zai yiwu mu ci shi ba sai mun koma wajen Manzo Allah sallama ya gaya muna halal ne ko kuma." To nan ne suka koro wayannan tumaki suka zo wajen Manzo Allah sallama suka ce, "Ya Rasulullahi, gaskiya ga abin da muka yi. Mun saukan ma wa'insu mutane suka mana rowa, suka hana mu abinci. Amma ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Sarkin su maciji ya cije shi, sun nemi mai yin magani. Ni kuma ya Rasulullah ga abin da na gaya musu, na ce musu lalle muna yin magani. Na karanta Fatiha, ina karanta masa Fatiha ina tofa, shi kenan dafi ya faɗi. Diga nan sarkin ya warke. To ga tumaki da suka ba mu." Shine Manzo Allah sallama yake cewa, "Wa ma yudrika annaha ruqiyya." Wa ya sanar da kai wannan Fatiha tana yin ruqiyya? To sai Manzo Allah sallama ya ce, "To ka rarraba wannan tumakin, ka rarraba tsakanin abokananka da kai, ni ma kuma ku kawo min nawa." To daga nan ne ana ce ma Fatiha, ana ce mata ruqiyya. Haka ana ce ma Fatiha, ana ce mata shifa, ana ce mata waraka. Saboda me yasa? Saboda an samu cewa ya tuzgo annal Fatihatul kitab shifa'un min kulli da'in illa sa. Fatiha waraka ne ga dukkan kowane irin cuta. Kowane irin cuta, sai dai cutar mutuwa ne shi kaɗai wanda Fatiha ba ta warkarwa, ba ta warkarwa. To haka kuma ana ce mata asas. Li'annaha asasu hadha ad-din allazi huwa al-islam. Domin ana ce mata tushe, tushe, domin ita ce tushen wannan addini wanda yake shine musulunci. Kuma haka ana ce ma Fatiha, ana ce mata an-nur, haske. Kuma ana ce ma Fatiha suratul hamd, Suran Alhamdu. Ko mu ma a Hausa kaga ana ce mata Alhamdu, Alhamdu. Haka ana ce ma Fatiha Suratu Shukuri, sura na godiya. Sura na godiya. Wata ran Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaya ce, a cikin Qur'ani wane ne yafi? Sahabbai suka ce, Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzonsa su suka sani. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to wanda ya fi a cikin Alƙur'ani shine Fatiha. Saboda hadisin da aka samo ga Abdullahi ibn Jabir, yake cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lahu, manzo Allah sallama ya ce masa, ala ukbiruka, bari in baka labari mana, ya Abdullahi ibn Jabir, ya kai Abdullahi dan Jabir, bari in baka labari bi khairi suratin fil Qur'an, in baka labari mana ga mafificiyar sura a cikin Alƙur'ani. Sai ya ce, ya Rasulullahi, ina so ka bani labari. Manzo Allah sallama ya ce masa, iqra alhamdulillahi rabbil alamin hatta taktumaha. Ka karanta alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa ƙarshe. To wannan sura ita ce tafi gaba ɗaya daga surorin Alƙur'ani. To Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi wannan al'umma, ya sharrafa ta, ya karrama ta da wannan sura, ita ce ta Fatiha. Har ma ake cewa Kadiru da Ilyas alaihimussalam sun roƙi Allah, sun yi halwa, sun yi roƙi Allah shekara 4000 suna roƙon Allah, suna halwa, Allah ya sanar da su Suratul Fatihati. Allah bai ba su ba. Ubangiji ya ce masu, a'a, ina, wannan ajiya ce wanda na bar ma Habibi Muhammad Rasulullahi da shi da al'ummarsa. Amma da yake Ubangiji subhanahu ta'ala ya riga ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan karɓa muku. To Ubangiji ya karɓa masu, ya ce to za ku sha ma'ul hayati, ruwan rayuwa, wanda ba za ku mutu ba har lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya aiko wannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ba shi Fatiha, to sai ku zo ya karantar da ku. Kuma haka aka yi, Kadiru da Ilyas suka sha ma'ul hayati. Sai lokacin da aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da aka aiko shi, to a nan ne ya shayar da, suka zo, manzo Allah sallama ya karanta musu Fatiha. Suka karanta Fatiha ƙafa ɗaya, daga nan suka ce to ba sa da buƙata a rayuwa yanzu kan, alhamdulillah, buƙata ta riga ta cika. Manzo Allah sallama ya ce a'a, har yanzu da sauran rayuwa. Kai Kadiru, kai ka kasance a cikin jeji, kana taimakon bayin Allah, waliyai waɗanda suke fita neman ahalullahi cikin jeji, cikin kogon dutse, cikin kogon itace, cikin wurare dai cikin jeji. Kai kuma Ilyas, kai ka kasance a cikin teku, kibirurruka na teku, kana taimakon ahalullahi waɗanda suke fita neman ahalullahi, shine waliyan Allah. To a haka, a irin imani na ni Uji, da wanda ya yadda duka, Kadiru yana nan, Ilyas suna nan. Ilyas shi ma yana nan. Har yanzu suna nan a cikin rayuwa. Saboda me yasa? Saboda Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce ya gan shi a Arfa, ya zo ya gaishe shi. Saboda haka mu a irin imanin mu, mun san Kadiru yana nan, Ilyas yana nan. To wannan sura da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ita, wanda har Jibrilu alaihi salam yake cewa, ya Muhammad, kuntu akshal azaba ala ummatika. Yace na kasance ina jin tsoron kada azaba ta shafi al'ummarka. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa, don me ya Jibril? Yace eh, saboda me yasa? Saboda ayar Allah da Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in. Dukkan su ma alkawantansu shine jahannama. Wani guri Ubangiji subhanahu ta'ala yana cewa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Kowa ya sai ya gangaro ma wannan jahannama. Summa najzil ladzina taqaw wa nadharu zalimina fiha jusiya. To Jibril alayhi salam yake cewa na kasance ina tsoratan ma al'ummanka halaka. Amma da Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in, ya ce laha sab'atu abwab. Ya ce tana da ƙofa, ita jahannama tana da ƙofofi guda bakwai. To daga nan na gane da na ga an sauko maka Fatiha, daga nan na gane Ubangiji subhanahu ta'ala zai tseratar da al'ummanka. Saboda Fatiha ita ma tana da aya bakwai. Kowace aya ɗaya za ta rufe ƙofan wuta guda ɗaya. To duk al'ummarka wanda duk ya riga ya karanta Fatiha shi kenan an wuce gurin. Ba shi babu azaba. Wannan fa ana magana da Fatiha ƙafa ɗaya tak. Ba wai ma ka karanta ka sake karanta ba, a'a. To a nan dai kaɗan daga sirrurruka na Fatiha ne. Idan ka ce alhamdu, in ka irga baƙaƙen za su baka baƙi biyar ne, waɗanda suka yi zuhuri. In ka irga baƙaƙen za su baka waɗanda suka yi zuhuri. Saboda me yasa? Saboda duk inda ka ga shadda wani baƙi ne aka nutsar. Amma baƙaƙen da suka yi zuhuri, to in ka ce alhamdu, in ka irga za ka ga baƙaƙe biyar ne. Daga nan an baka ladan kamsu salawati, ladan sallola guda biyar. Kuma kar ka manta sallolin nan fa asalinsu 50 ne fa. Ana rage yawansu, amma kuma ba a rage ladansu ba. Amma yawansu ne ake ragewa. To saboda haka daga ka ce alhamdu, baƙaƙe guda biyar ne, an baka ladan salloli guda biyar. In ka ce lillahi, in ka irga baƙaƙen da suka yi zuhuri guda uku ne. In ka haɗa su da biyar na alhamdu, kaga za su zama takwas. Ƙofofin aljanna kenan, abwabul janna. Ƙofofin aljanna guda takwas ne. To duk gaba ɗaya an buɗe maka, sai wadda ka ga dama ka shiga. In ka ce rabbil alamin, rabbil alamin, in ka irga su za ka ga baƙaƙen guda 10 ne waɗanda suka yi zuhuri. To, in ka ɗauki 10n nan, ka haɗa shi da takwas ɗin nan na alhamdulillahi, za su baka 18. Za a baka ladan awalimai, awalimai 18. Awalimai 18,000. In ka ce Arrahmanir Rahim, in ka irga baƙaƙen, za ka ga 12 ne baƙaƙen da suka yi zuhuri. To, in ka ɗauki 12n nan, ka haɗa shi da 18, ya zama 30 cif.